'Yan bindiga sun koma kare mutanen gari daga harin miyagu wa'anda ba su yadda da sulhun da aka yi ba a yankin jihar Katsina. Idan dai ba mu manta ba, a baya-bayan nan dai an yi sulhu da 'yan bindiga a wasu yankuna da ke yankin jihar Katsina. Sulhun kuma ya haifar da ɗa mai ido, inda yanzu haka zaman da ake, 'yan bindigan su ne suke kare mutane wanda 'yan ta'adda za su kawo farmaki. Ƙaramar hukumar Jibiya da ke jihar Katsina, 'yan bindiga da suka shiga yarjejeniya da al'umma yanzu haka suna kare ƙauyuka da dama. Majiyoyi sun tabbatar da cewa 'yan bindigar suna kare 'yan gari daga hararen waje, maimakon kuma kai ma mutanen cikin garin hari. Suna kare 'yan gari, ba sa bari wasu 'yan adawa na waje su kawo masa hari. An samu zaman lafiya dai da fahimtar juna a wasu yankuna da ke jihar Katsina bayan sulhu da 'yan bindiga. Biyo bayan yarjejeniyar zaman lafiya a Jibiya da ke jihar Katsina, 'yan bindiga da ke addabar yankin sun fara kare al'umma daga munanan harare da ake kawowa. Wani rahoton Daily Nigerian ya tabbatar da cewa wasu 'yan bindiga na kare 'yan gari bayan zaman sulhu da aka yi tsakaninsu da mazauna garin. Yankuna da dama na jihar Katsina sun yi zaman tattaunawa ga 'yan bindigan domin kawo ƙarshen rasa rayuwa da ake fama da shi a yankunan. Akalla dai ƙananan hukumomi huɗu ne suka samu damar zama da 'yan bindiga domin samun zaman lafiya a yankunan su. Daga cikin ƙananan hukumomin da suka yi zaman sulhu akwai ƙaramar hukumar Safana cikin wannan shekara. Sauran kuma sun hada da ƙaramar hukumar Ɗan Musa da kuma Batsari. Duk a dukansu an samu sauƙin kai munanan hare-hare domin 'yan bindigan sun yadda da sulhun da aka yi. Wani mazaunin Magama, Abubakar Muhammad, ya shaidawa tashar Taskar Ji da Kunne sun gode ma Allah bisa zaman lafiya da ake samu a yanzu haka. Ya bayyana cewa kusan watanni 6 kenan da suka gabata aka shiga wannan yarjejeniyar zaman lafiya da 'yan bindigar. Tun daga lokacin babu wani sauran hare-hare da ake kaiwa a wannan yankuna. Muhammad dai ya ce yanzu haka mutane na komawa gonaki bayan dogon lokaci suna tserewa. Ya bayyana cewa lokacin a matsayin lokaci ne na amfanin gona. Sakataren Jibiya People Forum, Zubairu Sani, ya yaba wa gwamnatin Dikko Radda akan jajircewa, yana bayyana cewa yarjejeniya da aka yi 'yan bindigan an samu sauƙi, sannan ta haifar da ɗa mai ido. Masu sauraro, a nan muka kamo ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Sai wani lokaci za mu kawo muku wasu labaran in Allah yadda. Muna fatan wannan sulhu ya ci gaba da haifar da ɗa mai ido. Sai wani lokaci, mune muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.